Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da saurara ku a cikin wannan shiri namu na Matasa a 360. Kamar koyaushe, sunana Aminu M. Awal tare da, ok, ashe Hassan bata na yau. To ni dai kadai zan ci gaba da gabatar muku da wannan shiri yau. Da farko za ku ga tattaunawa a dandalin matasa tare da wani matashin mai shirya fina-finan Hausa da kuma na Turanci. Sannan akwai ɓangaren nazarin waƙoƙi, inda kuma za mu gangara ɓangaren abin da ake yayi, matasa suke yayi, kamar wannan wando nawa da kuka gani a jikina. Za a tattauna a kan shi, me yasa matasa suke saka shi da kuma asalin shi da sauransu, musamman a ƙasar Hausa. Sannan kuma za ku ga tattaunawa da tauraron matasanmu na wannan makon. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matasa a 360. Salamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saurara ku a cikin wannan shiri namu, ko kuma in ce wannan ɓangare namu na dandalin matasa. Kamar koyaushe mukan zaƙulo muku matasa da suke da wani baiwa ko kuma wani abu na musamman wanda zai zama abin koyi ga sauran matasa. A yau na kawo muku babban bako, babban kifi, Malam Rufai Dalhatu Bawa, wanda tsohon marubuci ne, tun yana primary school yake rubuta fim da TV. Sannan kuma edita ne, kuma mai ba da umarni ne. Wani lokaci ma yakan taɓa acting, duk da cewa acting ɗin da yake yi ba na kasuwa yake yi ba, Turawa ne suke kallo. To yau Allah ya bani nasara na samo shi. Malam Rufa'i, barka da zuwa.
Barka mu masu kallo.
Sannan a tare da ni kuma akwai General wanda yake ba da umarnin wannan shirin, Matalo.
General kuma?
Kai ne General mana.
To shi ke da dai, yau mun yi sa'a mun yi babban kamu.
Yes, to ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara hira da babban baƙonmu. Malam Rufa'i, barka da zuwa cikin shirin Matasa a 360 a ɓangaren dandalin matasa. Duk da cewa ka kusa tsallake.
Kusa ne ai.
Tunda dai ba tsallaken ba, to
Kusa ne.
Gab kake da ka tsallaka.
alhamdulillah. A'a, tunda dai ba tsallaken ba, alhamdulillah.
Malam Rufa'i, me za ka gaya wa masu kallon ɗan takaitacce daga cikin tarihinka?
Tab ɗijan, babban magana. To ni dai haifaffen ɗan Kaduna ne, amma babana daga Nasarawa yake, daga Lafiya, jihar Nasarawa. Kuma tsohon ma'aikacin gidan talabijin ne na NTA. To wanda a wurin shi na fara koyon yadda ake rubutu kamar yadda ka faɗa, wanda yana rubutawa wani lokaci a takarda, zai bani ina karanta mishi, yana ɗan typawa a lokacin a ɗan cikin typewriter shi irin ta lokacin yawa Babu su kwamfuta.
Ta daɗin nan wacce ake kap, kap, kap.
To tun daga lokacin na fara ganin irin salon rubutu, na ga yadda ake rubutu, nake ganin structure na script, wato yanayin yadda shi wato ainihin script yake. To a lokacin na fara picking interest. To tun daga primary school in mun zo irin wasa haka bayan an tashi tara, wato break kenan, to za ka samu cewa zan ɗan tattara yara in ce musu, "Ok, kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza." So haka dai abun har ya zama na aka sani a drama club na primary school, ni heading ɗin shi. Na zo na tafi secondary school, tun daga JS1 ni ne wato drama coordinator tun daga JS1 na makarantar, wanda usually za ka samu cewa sai wanda ya kai SS3 ake ba ma wannan mukami na drama coordinator. To amma ni na yi shi tun na JS1 second term har zuwa lokacin da kuma na gama makaranta. So daga nan shekaran da na gama makaranta shine babana ya ɗauke ni wata rana muka tafi location tare da shi.
Inda suke ɗaukan shirye-shiryen da suke.
Shirye-shirye ke Yawwa. To tun daga wannan lokacin zan iya ce maka kusan yanzu shekara 19 kenan. Tun daga wannan lokacin ni ma sai na bazama cikin harka. To ana ciki dai aka ga cewa harka ba zai taɓa yiwuwa ba sai da ilimi, sai da kuma ilimin aikin. To shine na enrolling NTA Television College, na koyi fara koyo daga su basic TV presentation, Na zo na yi intermediate, na yi TV production, na yi directing, sannan na yi editing. Sannan kuma daga baya muka haɗu da British Council, wato ƙungiyar tallafawa mutane na ƙasar Birtaniya.
Eh.
Su kuma suka ɗauke mu for tsawon shekara 2, suka horar da mu sosai sosai, mu mutum 40 a nan ƙasa Najeriya, suka horar da mu akan harkar rubutu da directing. To tun daga lokacin da zuwa yanzu ni dai ban yi fina-finai na kasuwa ba, sai dai yawanci irin na gwamnati wanda za su bayar suna so a musu wani tallan wani abu ko kuma wani fim da za a musu don mutane su fahimci wasu abubuwa, ko kuma dai ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Eh. Eh.
To yawanci da su muka dinga aiki har zuwa yanzu dai muna nan muna ta kan fafatawa.
To, tsaya kafin
To, ok, za kana da tambayan da aka cilla mai? To cilla mai.
akwai yayi magana ya ce practically ka koyi wannan abun, sannan kuma sai daga baya ka zo ka je makaranta.
Eh.
Akwai necessity ne, akwai alaka tsakanin ka koyi abun nan practical sannan kuma me na zuwa makaranta a ciki? Dole ne sai mutum ya je makaranta kafin ya goge ya zama ƙwararre a cikin harkar fina-finai?
Wannan haka yake. Shi abu duk in abu in ka koye shi practical, to wani lokaci ɓangare ɗaya kake sani na wannan abun. To amma idan ka je makaranta za ka samu masana da yawa sun taru sun yi muhawara ne akan different different aspect na wannan abun, na ɓangare daban daban.
Eh.
So idan misali yanzu na ɗauki yaro a ƙarƙashina yana bi na har ya koyi wannan aikin, to shi concept ɗin da zai sani shine nawa na Rufai Dalhatu Bawa.
Eh. Iya naka.
Iya nawa.
Eh.
To amma su kuma a makaranta za a koya maka concept ɗin mutane daban daban, za a koya maka abin da ya kamata ka yi da wanda bai kamata ka yi ba. Kaga ko abun nan ba wanda zai koya maka wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Kawai shi abin da kawai za ka dinga gani da
Ko da mara kyau
Haka ne.
shi za ka dinga koya da sauransu.
ne. Eh.
Eh.
To, wannan ya sa gabatarwan da na yi maka a farko ya zama taƙaitacce. Kenan wani abu da ka faɗa a baya shine ya tuna min da wani abu.
Okay, to.
Idan na lura tun kana ɗan ƙarami kake shugabanci. Saboda ko a nan Arewa 24 kai ne ka jagoranci ɓangaren masu shirya drama. Tun daga rubuta labarin da nemo labarin har zuwa fara shooting ɗin. To kuma gashi ka ce tun kana JS3, JS1 ko? Ka zama shugaban ɓangaren drama na makarantar ku. To me sirrin? Mutane suke ganin alamun shugabanci a jikinka ko kuma a'a kai ne ɗabi'arka ta shugabanci ko kuma ƙwaƙwalwar ce da Allah ya zuba maka daban ta irin tamu? Ka gaya masu kallon mu.
To ai shi ƙwaƙwalwa ko na bature da ake cewa wai wani lokaci suna tunani kamar da wani extra ƙwaƙwalwa, duk iri ɗaya ce. A to ni dai gaskiya ban sani ba. Zan iya ce maka dai maybe mutanen ne suke ganin kamar cewa zan iya. Wani lokaci gwaji ne. Amma wani lokaci kuma ina ganin kamar yawan surutu na ne kawai yake jawowa.
Ko?
Saboda a duk lokacin da na samu kaina a wani wuri, na ga kuma ana ƙoƙarin a yi abun da bai dace ba, to gaskiya nakan so a kawo gyara a ciki.
Kakan so kai magana.
Sannan kuma duk lokacin da za a yi wani aiki, ni na fi son a yi shi tsakani da Allah, a yi shi yayi kyau. So idan zai ɗauke mu shekara guda ne, amma dai idan aikin nan zai yi kyau, to gara muyi shekara guda muna ƙoƙarin yin wannan aikin har mu samu mu yi shi ya samu yayi kyau sosai.
Eh. Gaskiya ba dan akwai ƙarancin lokaci da shi wannan daraktan ya ware mu wannan shirin ba.
Eh.
Da ina ganin za mu yi kamar awa 2, amma na san duk da haka dai za mu neme shi a gaba.
Ana tattaunawa da shi, eh, za mu neme shi a gaba, amma yanzu
Mu jingina wannan rayuwarka hira ce ta awa kamar 10.
mu dawo harkan fim.
Mu dawo harkan fim ɗin, ya kake kallon fim a society nan namu na arewa ko kuma in ce Najeriya gaba ɗaya?
Eh, a society ɗinmu gaba ɗaya.
To fim dai, to start with, na farko dai tukuna. Shi fim ya kamata mutane su gane menene ma fim ɗin daga farko. Shi fim wato medium ne na shaƙatarwa, na nishaɗantar da mutane, kuma sannan a faɗakar, sannan a koyar. Ko ba haka ba? But amma na farkon dai sai mutane sun gane cewa a nishaɗantar ne. Ko ba haka ba?
Shine primary target ɗin.
To primary abun nan na target na fim shine a nishaɗantar.
Eh.
Ko ba haka ba? Sannan in ka nishaɗantu kuma ai kaga za ka ƙoƙari, za ka shaƙata da wannan abun da ya nishaɗantar da kai.
Eh, sannan sai ka nemi saƙon kuma.
To sannan ka nemi saƙo a ciki. To matsalar da so wannan kenan. Sa'annan kuma sai da fim ya girma sai aka gane cewa to ana iya using ɗin shi ma ya zama hanyar wato isar da saƙo ko kuma hanyar campaign, wato tallata wani abu da mutane suke so su yi. To su full message wato wanda za su Za ka jawo hankalinka ne.
Jawo hankalin
Amma shi push message kamar ana danna maka ne, dole sai ka yarda da shi, a tunzura ka sai ka yarda da shi. To yawanci mu fina-finan mu muna yi ne muna ƙoƙarin mu tunzura wa mutane wayannan saƙonnin. So wani lokaci sai ya zama abin ba daɗin kallo. Shi yasa za ka samu cewa dukkan fim da aka yi a nan ƙasa Najeriya, idan ka gan shi, in ka kalli na Turai, sai ka ga na Turai ya fi nishaɗantar da kai.
Gaskiya ne.
Amma akwai messages ɗin ma a fim ɗin ma tukunna na farkon ma kenan.
Eh.
Akwai wani masani wanda yana cikin Kannywood ɗin nan. Na ka san shi, Mika'il Isa na san ya taɓa gaya min cewa lokacin da nake developing career na directing, ke gaya min cewa duk lokacin da na yi fim, dukkan fim ɗin, idan har mutane ba su kalle sun nishaɗanta ba, to ba su fahimci message na ba.
Exactly.
To kaga kenan da kake wannan maganar sai nake ganin abin sun zo kamanceceniya. Saboda haka kenan fina-finan mu abin da ya sa mutane ba sa karɓar saƙon saboda babu ne ba a nishaɗantar da mutane ta hanyar da ya dace ne kawai.
Eh to ka san shi nishaɗantar wannan fa ya kamata mutane su gane, ba wai kawai rawa da waƙa ba shine nishaɗi, ba kuma kamar na su na su masu na turancin Najeriya, ba wai kawai wai yawan motoci ko kayayyaki da ake su ne nishaɗantarwa ba. Na duk wani abun da za ka yi da zai sa mutum ya ji daɗi a ransa, wato ko ya yi dariya ko ya abu nan. So za ka samu kamar a cikin harkar rubutu wani lokaci za mu ga duk seriousness in film, duk yadda rubutun ya kasance, za ka ji an ɗan ɗauko wani abun ban dariya an ɗan jefa, ana ce mishi comic relief, so that shi zuciyarmu in kana muna kallo, yanda yanayin bugawan shi yana tafiya da yanda yanayin abubuwan suke faruwa a cikin fim.
Fim ɗin.
Eh, so idan fim ya zama ne mai high tension, to za ka samu hatta zuciyarmu ma bugawansa zai canza. Ka gani? Saboda haka dole ne a samu wani ɗan ƙanƙanin lokaci da za a samu a ɗan samu dariya, a ɗan yi dariya, so da bugun zuciyar nan zai ɗan yi slowing down. Ka gane?
Idan ya hau sai ya tafi a kuma sai ya sauka.
Yawwa, to an samu ɗan jin daɗi kenan. To su wa'annan su ne ake kira nishaɗantarwa. Su Turawa za su ce maka shi nishaɗantarwar nan akwai abu guda uku ne su ne suke ainihin tallatar da fim. Wato da harshe, wato irin kalaman da aka yi using, karin magana da sautin kalamu masu daɗi da sauransu, sai kuma wanda suke cewa violence. To violence ɗin kamar dai irin faɗa da za a yi, harbin bindiga, faɗan wuƙa, wasu tsalle-tsalle da sauransu.
Wannan dai su dabar da
Eh, yau da suke, sai kuma soyayya.
Na haka.
Soyayya. So these are the basic three things da suke ainihin suke sa fim yake kasuwa. Shi kuma soyayyan nan yanda ake cewa ba dole ne sai saurayi ya to ya ce ina son ki kina so na ba. A'a, wato daidai da yanda kallon kallo da wani saurayi ko wata budurwa za ta yi ma saurayi a cikin fim ana alƙanta shi da soyayyan nan.
Za ta yi saurayi. Eh.
Daidai da ado, idan wata ta ci ado ta zauna ma kawai a ɗan ƙarƙashin wani bishiya, ta ɗan ɗauki wani lemu tana ɗan sha, irin iska na ɗan kaɗawa, tana ɗan nishaɗin, to wannan ma yana daga cikin harkar soyayya.
Eh.
Saboda dai abun da zai jawo hankalin masu kallo ne ake.
Ban manta ba, ka gaya masu kallon mu kana da surutu.
Eh,
To dole sai na dinga katse ka. A Malam Rufai, menene tasirin shi kanshi fim ɗin a wannan yanki namu?
eh.
Yana taimakawa ne positively ko kuma a negatively?
Wajen gurɓatarwa ko kuma wajen gyara?
Eh, gyara yake kawo ko ɓatanci yake kawo?
Gaskiya fi sabilillahi ba zan so in yabi kanmu da yawa ba. To zan iya ce maka duka yana yi. Shi ya sa na ce maka ai.
Kafin ka bani shi ya sa ka ce min wanne ne ya fi rinjaye
Eh, okay, to gaskiya dai yanzu a Najeriya saboda yanda muke zan iya ce maka yana tafiya 50-50 namu na nan gida.
Yauwa.
To amma zan iya ce maka fim ya ɓata mutane ya fi rinjaye akan gyara saboda namu na gida ya yi 50-50, sannan na waje kuma sai suka zo suka haɗu da namu na gida sai suka yi rinjaye.
da yake shigowa? Eh, sai contributing.
Now abin da yake faruwa shine mu a nan ƙasa Najeriya har yanzu saboda yanda muke yin fina-finanmu da kuma yanda muke kallon fina-finan. Kaga su Turai sun saba cewa in an fito da sabon fim sai an tafi sinima a je
Eh, an ci
An kalla?
a kalle shi, an
kasuwan shi.
Eh,
ci kasuwan shi a sinima.
Eh,
sosai.
To wannan dalilin zuwa sinima ɗin yana sa duk wani bature ya gane cewa fim ɗin nan fa fim ne, shirya shi aka yi. Ka Ka gane concept ɗin? So gobe idan mutum ya ga wani jarumin shi da ya gan shi ya wani sata ko wani mugunta a wani gefe, sai dai ya miƙa mishi hannu su gaisa, ya ce, "Na ji daɗin kallon fim ɗinka." To mu a nan mun saba sai dai mu zauna a cikin gida, a ɗakunanmu ko a falon gidajenmu, mu kalli fina-finai, muna home videos.
Eh, home videos muke yi, eh.
So sai ya zamana cewa gobe idan ka ga mutum da ya yi mugunta, sai dai ka yi ƙoƙarin ka jefe shi ko ka zage shi.
Haka ne.
So because of that, saboda wannan dalilin ya sa cewa duk abin da muka gani a fim, mu yanzu muna saurin mu adopting ɗin shi, mu mai da shi namu, ya zama jikinmu. Shi yasa mu yake da sauƙin cewa a iya gurɓatar mana da tunani ko a gyara mana tunani through hanyar fina-finai.
Yauwa, yanzu da kai maganan nan ina so in komar da kai baya.
To kafin kuma da shi baya.
Akwai abin da ya faɗa. Ka gane, kuma dama ina so in yi tambayar nan.
Eh, mun manta. Dama fa ya ce zai shigo shirin nan ne saboda ya maka tambayan ƙurilla.
Yaya mutane suke kallon masu fim? Ka gane? Azin ya al'umma suke ganin wanda suke shiryawa da wanda suke acting duk a cikin yaya ake kallon su?
To kafin ya baka amsan nan, bari in yi wani tsokaci akan abin da ka faɗa.
Eh,
Ah, kamar yadda ka ce mutane suna kallon fim ne a gida ba a sinima ba.
eh,
Sai suke ganin abin da wane jarumi ya yi halin shi ne.
eh, halin shi.
Halin shi ne.
Sai suke duba da abin nan.
Eh,
Akwai wani fim da na yi directing na wani a gwamnatin Bauchi ne suka bani contract ɗin shekarun baya da suka wuce.
eh, eh, eh,
To an yi wani fim Ɗakin Amarya, na san ba mamaki ka kalle shi ko ka kai shi kan kujeran tsidau.
eh, na kalli ɗakin.
Na je fim ɗin yana zafi zafin shi lokacin.
Eh,
Mun je muna shooting, an nemo mana location za mu yi recording. Mun zo, na zo da crew ɗina za mu yi aiki, kawai sai muka ji labari matasan unguwan sun zo za su yi attacking ɗinmu. Saboda mu 'yan fim 'yan iska ne. Da muka kira 'yan sanda suka zo za su tafi da mu, muke tambayan me yasa. Sai aka ce mana wai ai Ɗakin Amarya wata mata ta kalla a layin
Shi ya sa na ce shi ya ansa.
mm.
sai ta yi abin da matan Ali Nuhu suka yi a cikin gidan.
Aka yi a fim ɗin.
Ta biyo matar da kishiyar ta tsirara tana dukanta da taɓarya a cikin unguwa. Saboda haka sai suka ce su da 'yan fim, ka gane?
Eh.
Mutuka raba a duk inda suka ga ɗan fim abokin gaban su ne.
To bari in kafin in ansa tambaya shi director, zan nemi izinin shi cewa idan an tashi daga wannan program ɗin
Eh.
Eh.
zai bani aronka don zaka bani wannan labarin, yana daga cikin script ɗin da zan fara aiki da shi nan gaba. Don wannan ya zama sabon script.
To shi kenan.
Director sai ya biya kuɗi.
A'a, ai sai ya biya kuɗin consultation fee.
Eh.
To ba a gaskiya.
Zahraddeen Karmatako, takaitaccen tarihi na dai an haife ni a unguwar Sheka shekarar 1984. Na yi karatun firamare a Sheka, ƙaramar hukumar Kumbotso, jihar Kano. Na kuma yi karatu na secondary a shi ma a Sheka. Yanzu haka kuma ina ci gaba da karatuna a Sa'adatu Rimi College of Education. Sana'ar waƙa na shige ta saboda ina sha'awar abin, kuma ina jin waƙoƙin mawaƙa wanda suna burge ni. Ya sa ni ma nake gwada rubutawa. To a hankali nake ɗan zuwa studio na samu kuɗi in je in buga waƙa. To ina yin wannan, ina yin wannan har Allah ya taimake ni, ni ma na je na fara koyon aiki a studio, ma'ana na fara koyon kiɗa. Waƙa ta ta farko gaskiya yanzu babu ita. Dan tun ana yin waƙa a tape, a cassette na rediyo, na yi waƙa ta farko don yanzu babu ita gaskiya. Eh, ina yin waƙoƙi salo-salo. Ina yin na siyasa, ina yin waƙoƙin aure, ina waƙoƙi na faɗakarwa da na fim. Amma dai mutane gaskiya sun fi sani na a waƙar aure da waƙoƙi na faɗakarwa.
Masoyi na kiran kowa, shagalin bikin amarya 'yar gata gata nan a tafe, a tafe.
A cikin waƙoƙina gaskiya na fi duban menene yake faruwa a cikin society ɗinmu. In dube shi sai in yi waƙa a kan shi yadda mutane za su fahimci abin sosai. Idan na a gyara ne a gyara, in kuma na ƙara ƙaimi wajen yin shi ne to. Misali akwai waƙa ta wadda na yi ta shaye-shaye. Na duba na ga yadda shaye-shaye yayi yawa a gari. Sai na yi nuni illolin abin a cikin waƙa na faɗa.
Akwai waƙa wadda na yi a kan zaman aure, wanda mata mafi akasari suna amfani da wata kalma da suke cewa duk wadda ta ɗauki namiji uba to za ta mutu marainiya. Ni kuma wannan abin yana ɗauke shi ne salon waƙar tawa. Ya zama shi ne amshin waƙar, sai nake bayanin wannan kalmar da suke faɗa ba daidai ba ne ba. Ta shaye-shaye ina cewa more lafiyar ka tun da lokacin ka ɗan uwa, kar ka ɓata kanka, kar ka afka wa shaye-shaye. Gaskiya ina jin daɗin yin waƙa da mawaƙa da dama. Misali, zan faɗi kaɗan daga cikinsu. Akwai Murja Baba, akwai Sa'a Bokal, akwai Firdausi 'Yar Dubai, akwai Naja'atu ta Annabi, Jamila Sadi, ga su dai da dama. Gaskiya dai sanda na fara rubutun waƙa zuwa yanzu an ɗau lokaci da dama. Don tun kafin in shigo industry gadan-gadan na fara rubutun waƙa tun ina gida. Don daga gida nake tasowa in zo studio a buga min waƙa. Amma daga shigowa ta industry sosai ka'in da na'in tun shekara 2005 zuwa yanzu. Kin ga shekara 10 kenan yanzu. Saboda abu ne tun kana zuwa ka biya da kuɗinka ka yi, har kuma Allah ya kawo lokacin da kai ma ka mallaki studio naka na kanka. Za ka zo duk sanda kake jin waƙa a kanka za ka iya zuwa ka yi ta. To kin ga a ce ma duk bayan sati za ka yi guda ɗaya. Wannan shekara 10 nan in aka lissafa abin da yawa.
Kaɗe. Kuna na ta ku ƙara faɗe, auren naku an daura. Ku yi zaman ku ba illa. Shi aure tun da an daura ku zauna akwai daɗi.
To babban ƙalubalen da na fuskanta dai shine sanda na nemi aure aka ce ai mawaƙi ne ni, sai ba a bani ba. To wannan dai shine kawai ƙalubalen da zan ce na fuskanta wanda ya yi min ciwo a raina. Wanda kuma daga baya Allah ya yaye min damuwar tunda Allah ya sa kuma wasu saboda ni mawaƙi ne ma suka so ni suka kuma bani ƴar tasu. Gaskiya nasarorin ba za su lissafu ba. Kaɗan dai daga ciki akwai da ina ƙarƙashin wasu, Allah ya taimake ni nima yanzu na zama wasu ne a ƙarƙashina. Jama'a da dama sun koyi aiki ta sanadiyyata. To ko wannan ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Gaskiya ne to ai kowanne yana da lokacin shi. Lokacin da za ka yi kiɗa ba lokacin kake waƙa ba. Saboda haka za ka zo ka ƙirƙiri waƙarka na farko. Daga nan sai ka zo da kanka ƙirƙiri kiɗan naka in ka zama mai kiɗa ne kai kuma mai waƙa. Kai kiɗan sai ka gama kiɗan gaba ɗaya. Sannan za ka zo wannan waƙar da ka ƙirƙira ka zo a yi recording ɗinka ka ɗora ta a kan kiɗa. Sannan a daidaita abubuwan a cire. Ba lokaci ɗaya ake yin su ba. Burina a sana'ar waƙa shine a ce in zama ina ɗaya daga cikin mutanen da in suka yi waƙa za a ji akwai saƙo a ciki. Za a ji ba su yi baragada ba. Za a cewar suna yin abubuwa na ilimi a ciki. To wannan shine babban burina a sana'ata ta waƙa. Waɗanda suke cikin sana'ar waƙa, shawarata a gare su shine su yarda cewar sana'a suke yi. Saboda haka kuma su tsaftace harshensu wajen furta kalaman da ba su dace ba a cikin waƙarsu. Sai kuma waɗanda suke da burin shigowa cikin harkar waƙa suke sha'awar abin. Shawarata shine su jajirce don ba wai daga shigowarsu za su zama abin da suke tunanin suke so su zama ba. Dole mutum sai ya zo ya fuskanci ƙalubale da dama. In ya ji haƙuri sai Allah ya taimake shi sai ya zama abin da ko ya wuce ma abin da yake burin ya zama.
Zahraddeen mai waƙa ya dawo.
Na dawo da alkawari.
Alƙawari, alƙawari, alƙawari.
Jama'a mi duba, mu riƙe mu ci riba. Zaharaddin MK na yi nazari, ko mai zami murke alkawari.
Zahraddeen MK ya yi nazari, ya ce jama'a murke alƙawari.
Bar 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 farko na sanyo Allah Zamanto masu amana, burina, dangina, aikin mu mu zama amfana, ƙannena, yayyena, iyaye mu kama sunna mi koyin manzon Allah shine mai riƙe alƙawari.
MK yayi nazari, ya ce jama'a mu riƙe alƙawari.
Na yi kira ga masoya, ma'aurata kuma ɗauniya, maganar aure in an shirya,
Murke alkawari, murke alkawari, murke alkawari,
kar a shigo da batun yin ƙarya.
murke alkawari.
Alamar munafiki guda uku ne, sai mu yi nazari. In kun yi alkawari kai sabawa, kun ga ba lamari. In an amince ma kai ha'inci, wai ka ci gari. In za kai magana sai kai ƙarya, Allah samu cikin nagari.
Yayi nazari, ya ce jama'a murke alkawari.
Sunana Sali, an haife ni a unguwar Tudun Wuzirci. Na fara makaranta ta primary, Jar Ƙasa Primary Special, sannan na tafi Warure, daga Warure na tafi Technical, da Technical na tafi Technology. Abin da ya ja hankali na, mahaifina da yake abin da ya karanta yana ɗan yin irin waɗannan abubuwan a gida. Wani lokacin ina gani sai na ji ina da sha'awar in dinga yi. Daga nan na fara na iya irin gyare-gyaren haka electronics, TV da sauransu irin waɗannan, kuma har na yi sha'awar na karanci electronics na karanta. Daga nan na fara da wannan sana'a. Lokacin da na shiga, lokacin da ma na gama karatu, a lokacin dai sola bata zama wani abu ba wanda ake da buƙatarsa a nan sosai. To bayan na gama karatu kuma, da yake ina harkar electronics, sai nake da sha'awar akan irin abubuwan electronics in san su, in san ya suke, ko da ba zan yi amfani da su ba a wannan lokacin. A haka nake bi har na zo kan harkar sola. Kuma ina yi a hankula don biyan buƙatar kaina a gida, kuma har wasu suke da buƙatar in musu haka a haka a haka a haka, kuma abin ya ci gaba. Ya zama na mutane suna cewa in zo in haɗa musu a gidansu saboda rashin wuta da sauransu irin wannan. Har ya zama na ina kawo kayan tun da kaɗan kaɗan, in je Lagos in siyo, in je in kawo, har ya zama na yanzu ana fita ƙasashen waje a siyo kayayyaki a kawo. Har ya zama na ana zuwa a saka ka yi irin wanda yake daidai da buƙatar mutanenmu na nan. Tunda ba mu kayanmu ba zuwa muke mu siyo direct daga can mu je mu siyo ba kawai wanda suke amfani da su, a'a, kamfani muke sa ya mana daidai da irin buƙatar mutanenmu na nan da yadda za su iya amfani da shi. Eh to, mun fuskanci ƙalubale irin daga mutane daban-daban saboda wasu ba su da ƙwarewa akan irin wannan harkar. Za ki ga in sun haɗa mutane a samu matsala. In ka zo ka ce za ka yi wa mutum sola, sai ya ce ai ba ta yi, saboda an samu wanda ba su ƙware akan harkar ba, sai ki ga sun je sun yi abin da ba zai yiwu ba. Ko mutum ai masa ya ga wutarsa tana ɗaukewa, ko kuma a'a, a gaya masa abin da aka gaya masa in an haɗa masa ba zai yi ba. To hanyar da muka bi muka shawo kan matsalolin, idan mutum ya zo mana da irin wannan ƙorafin, za mu ce masa to za mu yi masa saboda mu gyara matsalolin da suke faruwa, za mu yi masa. Idan muka yi masa, ba ma buƙatar kuɗinsa, mu yi masa, mu ba shi time ya gwada ya gani, in ya yi ya biya. To a hankali a hankali a haka, in mun yi wa wannan ya ji daɗi, shi zai kawo wani, wannan ma ya kawo wannan, wannan ma ya kawo wannan, a haka har muka gyaggyara abubuwan. Yanzu ya zamana mutane sun yadda, sun gamsu cewa sola tana yi. Wasu ma sun gwammace cewa a haɗa musu sola da su sai janareta ko wani abu. Eh to, kin san matsaloli yanzu mutane irin kamar za a ce wasu suna da burin za su yi irin waɗannan abubuwan, amma ba su da jarin da za su iya yi, ba su da hanyar da za su bi su samu kuɗin. To ni dai gaskiya da taimakon Allah ina yi a hankula, ɗan abin da na samu ina tarawa, ina tara a hankula a hankula, har ya kai ga matsayin da zan je in tafi Lagos in siyo kaya in zo in sayar da su a nan. Haka dai na dinga tara har kuma na haɗuwar da wani wanda shi ma yana da buƙatar irin haka. Muka haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma ya zamana muka zo muke kawo kayayyakin. Yanzu ga shi nan kamar irin waɗannan kayan da muke kawowa muna siyarwa, muna rabawa mutane, 'yan kasuwa wanda suke siya da masu siya su je su haɗa a gida da masu sari su sara su je su saka a kantinan su dinga siyarwa. Gaskiya Sola tana da mahimmanci sosai, musamman a yanzu a yanayin da muke da shi a Najeriya. Babu wutar lantarki, baka da lokacin da zaka samu wuta. Amma yanzu duk wanda aka haɗa masa sola zai zama na gidansa ma ya manta da maganar wuta. Dan da yawa mutane suna zuwa idan an haɗa musu sola sai su ɗau janareton su su siyar. Wani ma an kace masa zai rabu da janareton sa sai ya ga kamar wasa, amma wani lokacin da kansa zai ɗauka ya bayar da shi. Saboda sakamakon dare da rana yana samun wuta. Irin cututtuka ma da wasu abubuwa duk da ake samun matsalolin su inda wuta zaka ga duk babu irin wannan rashin ruwa, rashin wadataccen kayan abinci da zaka sa a fridge dan kar su lalace, duk irin waɗannan ana samun matsalolin nan da irin malaria ɗin nan da take damun mutane sakamakon cizon sauro, rashin wuta duk yana kawo irin, yana daɗa ƙara irin waɗannan abubuwa. Eh, jan hankalin da zan musu yanzu misali akwai masu shagunan aski da zaki ga da masu wurin caji da suke zuwa a ɗan haɗa musu ƴar ƙarama wanda za su dinga yin aski ba tare da sun zuba janareta, sun zuba mai a janareta ba, sun yi dare da rana zai zamana suna da wuta. In sun fito ma ba su da matsalar cewa babu wuta ko a'a janareton su ya samu matsala ba su da shi. Sannan kuma matasan da suke ƙoƙarin suke so suke sha'awar su shiga wannan harkar ya kamata su fara neman wanda suka iya su koya musu. Akwai mutanen da da yawa na koya musu sola yanzu kuma alhamdulillahi kullum godiya suke saboda sun samu abubuwa da yawa ta dalilin solan nan. Sun sai gidaje, sun sai mota, duk suna yin rayuwarsu, suna taimakon wasu ma, suna da wasu ma a ƙarƙashinsu da suke taimakon su duk ta dalilin wannan harkar sola da muke yi. Eh, gaskiya nasarorin da na samu a rayuwar nan ta wannan dalilin harkar, ta shi na sayi gida, ta shi na sayi mota, ta shi ne duk wani abu da nake taƙama da shi a rayuwata a yanzu da shi nake yi. Da wannan harka da ita nake yi kuma ina ta daɗa burina na ga abubuwan sun daɗa ɗorewa fiye da haka. Kuma da yawa mutane muna aiki tare da su, ina da mutane wanda muke aiki tare da su, wasu in mun samu aiki wasu tafi wani gurin su yi aiki, ni ma in tafi wani gurin in aiki, in daɗa tura wasu wani gurin su ma su yi aiki. Eh, muna koyar da matasa wanda suke da sha'awa suka zo suka same mu muna koya musu. Amma a yanzu saboda akwai matsala da muka samu, yawanci kamar ba mu da ƙungiya ta 'yan sola yanzu. To yanzu wayanda muke harkar sola mun yi ƙoƙarin mu creating ɗin ƙungiya yanzu saboda abubuwa da suke faruwa irin haka. Wasu ba su iya ba, to ai ƙungiya. Sannan na farko in an yi ƙungiya, ƙungiyar nan za ta yi makaranta na masu sha'awar yi su koyi sola su je a dinga koya musu ko a sati sau biyu ne. Yanzu akan abin da muke kenan. Gaskiya ba zan iya cewa ga iya yawan matasan da suka amfana ba. Suna da yawa, wasu suna zuwa ta dalilina su sayi kaya, wasu suna zuwa in koya musu, banda wanda nake tare da su. Gaskiya ba zan iya cewa ga su ba, suna da yawa wanda suka amfana da harkar solan nan. Eh to, shawarar da zan ba su gaskiya sana'a ta fi komai. Ba abin da ya fi harkar sana'a, musamman ma sana'a ta hannu ko kasuwanci, ba abin da ya fi shi a rayuwa. Ni tun da nake ma ban taɓa sha'awar in yi aikin gwamnati ba, don ba na so. Ni na fi jin daɗi in yi rayuwata a haka, ina business, ina sana'ar hannu. Dan na san abin da nake samu ma in aikin gwamnati nake ba zan same shi ba. Ina ba wa matasa shawara su dage, su yi ƙoƙari su koyi sana'a su dinga yi saboda za su samu duk abin da suke buƙata.
Yau a ɓangaren mu na me ake yayi za mu tattauna ne akan tufafin da matasa suke sakawa, musamman ma wanda aka fi yayi a yanzu. Inda kuka ga za mu garzayo cikin gari kuma za mu tattauna da matasa da kuma masu siyarwa domin mu ji daga bakin su me yasa ake yayin wannan tufafi na musamman. Ku biyo mu. Jeans kaya ne wanda ake yi da wani tufafi da ake kira denim ko dungarees. Wanda suka fara samo tufafin jeans kuma suka sarrafa shi har aka fara sawa su ne Jacob Davis da Levi Strauss a shekara ta 1873. A farko-farkon shekara ta 1950, an sarrafa tufafin jeans ne don amfanin leburori da makiyaya, amma kuma ya fi shahara ne a tsakanin matasa. Bincike ya nuna cewa jeans ya samo asali ne daga garuruwan Genoa a Italiya da kuma Nimes a ƙasar Faransa. Daɗin daɗawa kuma, kalmar jeans ɗin ya samo asali ne daga wata kalmar Faransanci wanda ake kira Genoa. A ƙarni na 17, Tufafin jeans ya zama tufafin da za a iya sawa a wajen aiki kamar na ofis, makarantu da dai sauransu. Ma'ana ba ga leburori kawai ba ne, ya zama tufafi ga ma'aikata a can arewacin ƙasar Italiya. Haka zalika, tufafin jeans ya ƙara shahara a ƙasar Amurka a yayin da Levi Strauss ya shigo da wani samfurin kaya na overall wanda aka fi sani da biri da jela. Jeans tufafi ne da aka daɗe ana yayin shi a tsakanin matasa maza da mata, wa'ansu lokutan ma manyan ba a bar su a baya ba. Mutane na da bambance-bambancen ra'ayi akan dalilan da yasa ake son saka jeans.
Gaskiya dai duk da dai jeans gaskiya fensu wasu suna cewa saboda jin daɗinsa da suke yi ne, wasu kuma suna bin yayi ne, wasu kuma sabo ne kawai ya sa kawai in dai ba shi ɗin ba basa sa wani wando.
To dalilin suna da yawa. Na farko, suna da daɗin sawa, ba nauyi, kuma sannan a gun ɗalibai suna da amfani. Saboda irin moving na school da sauransu da kuma moving na shiga da fita na al'amuran rayuwa, suna da daɗin sawa. Sannan abu na biyu, ni sana'ata ne. Su nake siyarwa kuma da su nake mu'amala yau da gobe. Shiyasa nake amfani da su
Da jeans a jikinka, shin za ka iya gaya mana me yasa kake son sa jeans?
Eh to, shi jeans abu ne mai ma'ana, musamman ma mu Hausawa mutanen Arewa. Yana mana lasting ne muna saka shi. Ni dai na saka shi a misali tun da daddare in na yi wanka nakan sanya shi. In na je bacci nakan cire shi, da safiya nakan ƙara saka shi har izuwa kuma da yamma.
Shi kenan dalilin da yasa kake son saka jeans ko kuma baka da wani dalili daban na daban da yasa kake son saka jeans ɗin?
A'a, nakan saka shi ne gayu da shi haka nan ne kwalliya. Saboda shi kin san hawa hawa ne. Akwai chinos, akwai dus, akwai tirikwata, akwai fensir, akwai karat duka shi.
To na gode, amma kuma shin da yaushe kake yawan saka jeans ɗin? Akwai wani ƙayyadadden lokaci da kake son sa jeans ɗin?
Eh, a misali nakan saka na kwalliyar da nakan saka shi Asabar da Lahadi. To domin rana ne ta hutu ba ranar aiki ba. Ana yin wanka a fito da shi hakan nan cikin a fito majalisa dai haka 'yan uwa da abokan arziki a je yawo da shi haka.
To Malam Haruna, mun gode ƙwarai da gaske.
To shikenan, nima na gode.
Malam Tasi'u, shin za ka iya gaya mana dalilin da yasa kake son saka jeans?
Zan iya baki dalilin da na sa. Saboda yana da quality ne kuma yana da kyau a jikin jama'a ne kuma kowa na son shi. Ake mafi akasari maza da mata muna aiki da shi saboda quality ne kuma ana yin shi.
Akwai lokutan da kake yawan saka jeans ɗin, shin akwai wani ƙayyadadden lokaci da kake yawan amfani da shi?
Gaskiya dai mafi akasari wanduna kusan duk su ne. Kusan duk su ne mafi akasarin wanduna jeans ɗin.
Ko kowane lokaci kake amfani da shi kenan?
Gaskiya kowane lokaci in dai ƙananun kaya ne dama jeans ne a jikina.
To Malam Tasi'u, mun gode ƙwarai da gaske. Jeans.
To, asalin ɗalibi sun fi so saka jeans saboda in ka sa jeans zai as in you look smart on it and it look fit. Any top you put on it zai ɗauka sharp sharp, kuma in ka fita zaka gan ka yi neat sai a waje.
To na gode sosai.
Yauwa, shi kenan.
Yauwa.
So mostly I do a lot of traveling. Ina tafiya tafiya da yawa. So jeans kayan da zan sa ne ko easily abu ya riƙe shi ba, it doesn't tear easily and somehow it's a rugged cloth that I wear. And it make it easy for me sha, for me when I want to wash. In zan wanke baya ban wani wahala. One wash, two wash shikenan ya ƙare. Zan iya sa shi dai sati ɗaya ban wanke ba. Though it's not dirty, it's engineer. So that's just it.
A matsayinka na matashi, shin da akwai wani dalili da yasa kake son saka tufafi na jeans?
Eh, ba za a rasa dalili ba duk abin da kika ga mutum ya yi. Dalili na farko dai shine wato dalili na farko shine dangane da yanayi na zamani, shigowar baƙin al'adu ƙasar Hausa. Sai kuma dalili na biyu, batu na tattalin arziki. Sau tari mutum zai so ya sa tufafi nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba daga saye daga sauransu irin wannan dalilin.
Shin kana ganin matasa suna son saka jeans Ko kuma in ma suna son sakawan, me yasa suke son saka shi?
To, dalilin shigen irin wannan ne, ko dai dan shigowar baƙin al'adun saboda ana ganin wayewa ne sanya shi kayayyakin da suke da alaƙa da Turawa, ko kuma batu na tattalin arziki kamar yadda na gaya miki, wajen sauƙin saye ko kuma sauƙin sanyawa. Kamar ni in particular, ni ina sa shi ne kawai saboda zamani da kuma yanayin aiki. So tari yanayin aikin kama yakan sa ka zama kana son sa ƙananan kaya. Na ce yanayin aiki, misali ko idan abu ne na ka yi nan ka yi nan, ko ka zauna a nan ka ɗauko wannan, to irin wannan abun. Idan ƙananan kaya ne zai maka daɗin yi, zai maka daɗin aikatawa ba tare da ɓata lokaci. Amma ba wai dan shi ya fi kowanne kaya daɗin sawa ko bayar da ma'ana a cikin al'umma ba.
Tufafin jeans suna zuwa a launi iri-iri, ƙira daban-daban, sannan kuma girma-girma ne. Amma wanda ya fi zama gama gari shine shuɗin jeans wanda aka fi sani da blue jeans, sannan kuma wanda aka fi yayi a tsakanin matasa shine ɗamammen jeans ko matsatsen jeans wanda aka fi sani da skinny jeans.
To masu kallon mu, kun ga yadda hira ta kasance tsakaninmu da Rufa'i Dalhatu Bawa ɗan gado, wanda ya fi ɗan nakoya a harkan shi shirya fina-finai na Hausa da duk ma wani shiri har da na talabijin. Kana kuma na san kun kalli tauraron mu na wannan lokaci, sannan kun ji tattaunawa da matasa akan yanda ake yayin saka shi jeans, ko kuma in ce kirtani da Hausa. Saboda haka ku kasance da mu a cikin shiri na gaba. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Matasa a 360. Sunana Amin M. Awal. Sai sati na gaba inda Hafsa da ta tafi ƙauye in ta dawo za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri kamar yadda aka saba. Sai an jima.